Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya soke ziyarar jaje da ya shirya kaiwa jihar Zamfara a yau Alhamis. Ƙungiyar malaman firamare a Abuja sun shiga yajin aiki a sanadin rashin biyan su haƙƙoƙinsu. Wani jirgi mai saukar ungulu ya yi hatsari a Bauchi kuma mutane shida sun rasa rayuwarsu. 'Yan sanda sun kama 'yan bindiga 14 ciki har da mata guda huɗu, sannan sun kwato makamai da kuɗaɗe daga hannunsu. Daga ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewar haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE ta ɗage takunkumin da ta sanya wa Najeriya da wasu ƙasashen Afirka 11 a sanadin ɓullar sabon nau'in corona na Omicron. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu tare da gyara zama domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran a nan gaba. A yau Alhamis 24 ga watan Jumada Akir shekarar 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Janairu shekara ta 2022 miladiya. Ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya soke ziyarar da ya shirya kaiwa jihar Zamfara a yau bayan samun sauyin yanayi. Gwamnan jihar Muhammad Bello Matawalle ne ya sanar da haka a yau bayan da shugaban ya ɗage ziyarar da ya shirya kaiwa domin jajantawa mutanen da har-haren 'yan bindiga ya rutsa da su. Gwamnan ya ce shugaban ya sanar da shi ɗage ziyarar tasa ne tare da neman afuwar jama'ar jihar a bisa rashin halartarsa Zamfara a yau. Shugaba Buhari ya ziyarci jihar Sokoto a yau domin ƙaddamar da kamfanin siminti na BUA. Shugaban ya ɗage ziyarar zuwa Zamfara kuma kafin haka ya shirya zuwa Zamfara a yau wanda aka tsara za a yi. Sannan zai gana da shugabannin gargajiya da jami'an tsaron jihar da kuma mutanen da hare-haren 'yan bindiga ya shafa. Shugaba Buhari ya nemi afuwar 'yan jihar a bisa rashin halartarsa ziyarar da aka tsara zai je a yau Alhamis. Majalisar Zartarwa a Najeriya ta amince da gyare-gyaren da aka yi wa kasafin kuɗin shekarar 2022 da muke ciki. Tun a shekarar 2021 shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin a gaban Majalisar Dokokin ƙasar domin amincewa da shi. Ministar Kuɗi, Kasafi da Tsare-tsare a Najeriya Zainab Shamsuna Ahmad ta bayyana cewar daga cikin gyare-gyaren kaso 10 da hukumar EFC, wato daga cikin gyare-gyaren da aka yi, an baiwa hukumar EFCC damar cire kaso 10 da wato daga cikin abubuwan da suka kwato. An mayarwa da majalisar zartarwa kasafin kuɗin wanda take sake dubawa tare da gyare-gyare a kansa kafin tabbatar da shi a matsayin doka. Haka kuma akwai batun yarjejeniyar kasuwanci da za a ƙulla tsakanin Najeriya da ƙasar Afirka ta Kudu. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gabatarwa da Majalisar Dokokin Najeriya kasafin kuɗin shekarar 2022 tun a shekarar 2021 da ta gabata. Ƙungiyar malaman firamare a babban birnin tarayya Abuja sun shiga yajin aiki a bisa rashin biyan su wasu haƙƙoƙinsu. Shugaban ƙungiyar reshen Kubwa a Abuja, Comrade Ameh Baba, shi ne ya shaida hakan. Yana mai cewar sun fara yajin aikin ne a dalilin rashin mutunta yarjejeniyar da aka yi tsakanin ɓangaren su da ɓangaren gwamnati. Malaman makarantar firamare sun ƙauracewa makarantun domin nuna rashin jin daɗin su a bisa rashin cika alƙawuran da aka ƙulla tsakaninsu da ɓangaren gwamnatin. Shugaban ya ce daga cikin dalilan da ya sa suka tafi yajin aikin akwai rashin ƙarin girma da aka ƙiwa malaman da suka cancanta tun a shekarar 2021. A watan Disamban shekarar da ta gabata an tattauna da ƙungiyar malaman wanda ɓangaren gwamnati suka alkawarta za su cika musu burinsu.
Ƙungiyar ta tafi yajin aikin sau uku a shekarar 2021 da ta gabata, kuma har yanzu ba a kai ƙarshen alƙawuran da aka ɗaukar musu ba. Aƙalla mutane biyu ne suka rasa rayukansu yayin da gidaje sama da 30 suka ƙone a sakamakon wata gobara da tashi da wata babbar mota ta dakon mai. Al'amarin ya faru a safiyar yau a yankin Ohoro da ke ƙaramar hukumar Ughelli North ta jihar Delta. Rahotanni sun nuna cewar wasu motoci sun ƙone yayin da aka yi asarar dukiya mai tarin yawa. Wasu da abin ya faru a gaban idonsu sun tabbatar da cewar wutar ta fara ne daga jikin wata babbar motar dakon mai, lamarin da ya shafi sauran gidaje da ababen hawa. Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar kashe gobara ta jihar Delta, sai dai har lokacin da muke kammala wannan rahoto ba mu ji daga gare su ba. Wasu mazauna yankin sun shaida cewar motar dakon man na wato ta ɗauko man fetur ne, lamarin da ya sa gobarar ta ƙazanta. A mafi yawan lokutan sanyi akan samu yawaitar tashin gobara, wanda hakan kan yi sillar rasa rayuka da ma dukiya mai yawa. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Kuna da damar da za ku iya kiran mu ko aiko mana da saƙo domin sanar da mu halin da kuke ciki a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya buƙaci al'ummar Najeriya, musamman mazauna birnin tarayya Abuja, da su kwantar da hankalinsu akan ƙarancin man da ake fuskanta. A wata sanarwa da kamfanin ya fitar bayan samun dogayen layi a gidajen mai a wasu sassan Abuja, kamfanin ya ce akwai isasshen mai da zai wadata kuma ya wadatar da 'yan ƙasar. Kamfanin ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da jita-jitar da ake yaɗawa akan ƙarancin man fetur da za a iya fuskanta ba da jimawa ba. An samu ƙarancin man fetur a gidajen mai a Abuja bayan da gwamnatin tarayya ta yi watsi da aniyar janye tallafin mai a makon da muke ciki. Wasu gidajen mai a Abuja sun kasance a rufe yayin da wasu wato masu siyar da mai a jarka waɗanda aka fi sani da bumburutu suke cin kasuwarsu. Jita-jitar samun ƙarin wato ƙarancin mai ya sa mutane da dama suka haɗa cunkoso domin siyan man da zai ɗauke su tsawon lokaci suna buƙata da shi. Rundunar 'yan sanda a Jigawa sun kama wasu gungun 'yan bindiga da ake zargi da hallaka 'yan sanda biyu a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Aliyu Sale Tafida shine ya sanar da kama 'yan bindigan yayin da yake baje kolin masu laifin a harabar helikwatar rundunar. Ya ce an kama mutane 14, daga ciki akwai mata guda huɗu sai wasu maza guda 10. Ana zargin 'yan bindigan da addabar yankin arewa maso yammacin jihar ta hanyar yin garkuwa da mutane da sauran muggan ayyukan ta'addanci. An cafke mutanen a maɓoyarsu ta dajin mai zuwa.
Da Gwanki da yankin 'Yan Damo, duka a ƙaramar hukumar Sule Tankarkar ta jihar Jigawa. Kwamishinan ya shaida cewar an kwato makamai da suka haɗar da bindigu ƙirar AK-47 guda uku da harsashi mai yawa, sai wayoyin hannu da kuɗi naira miliyan 2. Idan ba a manta ba, a ranar Lahadi ta makon da wato ƙarshen makon da ya gabata, rundunar ta tabbatar da kai wani hari a ƙaramar hukumar Taura tare da sace wani mutum guda, sai kuma wasu 'yan sanda biyu da aka hallaka. Wani jirgi mai saukar ungulu mallakin 'yan sanda a jihar Bauchi ya yi hatsari kuma mutane shida sun rasa rayuwarsu. Jirgin ya yi hatsari ne a ranar Laraba kamar yadda hukumar binciken haɗura ta tabbatar. Hukumar kula da sararin samaniya ta tabbatar da lamarin bayan da ta samu sanarwar daga hukumar binciken haɗura. Tuni aka fara bincike akan haɗarin jirgin, wanda hukumar ke bibiyar mutanen da abin ya faru akan idonsu domin tattara bayanai a kai. Hukumar ta ce za ta bayar da cikakken bayani akan yadda haɗarin jirgin ya kasance bayan ta kammala bincike a kai. Haka kuma ta roƙi 'yan jarida da al'ummar gari da su tsare dukkanin bayanan da suka tattara har sai ta kammala bincike a kai. Sai ƙasashen ƙetare. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ɗage takunkumin da suka sanya wa wasu ƙasashen Afirka a bisa zargin ɓullar sabon nau'in corona na Omicron. Hukumomin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ne suka sanar da haka, waɗanda suka janye takunkumin daga ƙasashe 12 na Afirka, ciki har da Najeriya. Yankin sun dakatar da jigilar mutane daga yankin Afirka domin gudun yaɗuwar sabon nau'in corona na Omicron. Ƙasashen da aka ɗage wa takunkumin sun haɗar da Botswana, Mozambique, Afirka ta Kudu, Tanzania, Zimbabwe, Kenya da ƙasar Ethiopia. Sauran su ne Congo, Eswatini, Lesotho, Namibia da ƙasar Najeriya. Yankin ya sanar wato yankin na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya sanar da cewar za a iya fara jigilar mutane zuwa yankunan su daga ranar Asabar mai zuwa. Ɓullar annobar corona ya dakatar da al'amura a mafi yawan ƙasashe na faɗin duniya. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Amina Tahir Muhammad, Khadija Ahmad Ahmad, Suleiman Ahmad, Murtala Ibrahim ya sada mu da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai anjima.